Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne abin da ake yi wa mazhabobi na fiqihu na taƙalidanci, a riƙe ra'ayin mazhaba a ajiye hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata muna fahimta. Kama ɗan Hanafiya ne a ce masa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la nikaha illa bi wali wa shahidai adl, hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu aure sai da waliyi, aure baya kulluwa sai da waliyi da kuma masu shaida guda biyu. Sai ya ce amma mu a mazhabar mu ta Abu Hanifa ba dole sai da waliyi ba. To kai Allah ya aiko ma Abu Hanifa ko Allah ya aiko ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai an manzon Allah aka aiko maka sallallahu alaihi wasallama, kuma shi za a tambaye ka tun daga kabarinka, ka ce maka man rabbuka, sai a ce man nabiyuka. Ba mu samu hadisin da aka ce a kabari za a tambaye ka me mazhabarka ba. Allah annabi ya aiko maka sallallahu alaihi wasallama, da haka shi za a tambaye ka a kansa. Man nabiyuka za a ce maka, wane ne annabinka? Ko man hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, wane ne wannan mutumin da aka aiko cikin ku? Shikenan ka ce huwa Muhammad ibn Abdullah amanna bihi wa saddaqna, shine Muhammadu dan Abdullahi, mun yi imani da shi, mun gazgata shi. Shine amsar. To da haka duk wani malami da ka sani na addini zai iya yin magana in ta dace da sunna a karɓa abin da ya faɗa, inda ya kuskure kuma kowane ne ana iya ajiye masa maganarsa, musamman idan ta ci karo da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowaye ana iya ajiye masa tasa. Kuma wannan su kansu a imma ɗin abin da suka ba da wasiya kenan. Ba wanda ya ce shi a shiga mazhabarsa a riƙe ra'ayikansa, a rungumi duk abin da ya faɗa, ba wanda ya karantar da wannan. Duk wanda ya karantar da wannan ma ba Ahlus sunna ba ne. Duk wanda ya ce a bi shi kawai, kamar yadda shehunnai suke yin ɗariƙu, ce ɗariƙar shehuwa ne, ɗariƙar shehuwa ne, wannan runguma za ka yi, ba kai saka ce ai nan ba haka manzon Allah ya ba, nan ba kai saka ce musu wai ba haka manzon Allah ya karantar ba. Ka san da manzon Allah ka shigo sallallahu alaihi wasallam, wannan kawai za ka yi abin da Shehu ya karantar ne. A ɗariƙa abin da shehunnai suka karantar kawai shine addini. Iyakacin hujja a ce ma haka Shehu ya faɗa. In aka ce ma Shehu ya faɗa to an gama hujja. Baka isa kuma ka ce a'a to ai kuma cikin Qur'ani aya mai lamba ta kaza, ba ruwansu da wata lambar ayar da zaka kawo, ba ruwansu da kuma wani hadisi ko muttafaqun alaihi ka ce ai Bukhari da Muslim, ba ruwansu. Ita ɗariƙa an gina ta akan shehunnai, su za su yi jagoranci, su za su faɗi abin da suka ga dama ya zama addini. Amma malamai na musulunci suna cewa in suka yi magana a auna, in ta dace da hadisi a karɓa, in sun yi kuskure kuma a nema musu gafara, a ajiye musu maganarsu. Mun ji maganganun al'imam Abu Hanifa, an-Nu'man ibn Thabit. Hakan nan ina ji mun fara jin maganganun Imam Malik. To mu tashi, ya ce Malik ibn Anas rahimahullah, ya ce Imam Malik shi ma ga maganganunsa. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce wa amma al-Imam Malikun ibn Anas rahimahullahu faqala, amma kaga Imam Malik barka ji shi ma maganganun da ya faɗa waɗanda suke nuna cewa in yayi kuskure a ajiye masa maganganunsa idan suka saba wa hadisi. Yace Imam Malik yana cewa inna ma ana basharun ukhti'u wa usibu. Imam Malik yana cewa ɗalibansa inna ma ana basharun, ni ɗan adam ne, ukhti'u wa usibu, ina yin kuskure ina yin daidai. Fanzuru ila ra'ayi, ku duba ku ga duk lokacin da na ba da fatawa, fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunnah fakhuzuhu, duk inda kuka ga na yi daidai na dace da Qur'ani da hadisi to ku karɓa. Wa kullu ma lam yuwafiqil kitaba was sunnata fatrukuhu, Duk inda kuka tarar na yi kuskure bai dace da littafi da sunna ba, fatrukuhu, to ku ajiye magana ta. To kaga malaman sunna su ba wai suna ɗaura mutane da kansu ba ne, suna ƙoƙarin ɗora mutane ne akan littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wai zo ka bi ni ba, a'a, zo ka ba Allah ka bi manzon Allah. Ni ma Allah nake bi, ni ma manzon Allah nake bi. Duka manzon Allah aka aiko mana sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga a ɗariƙa shine kawai ka rufe ido ka bi shehi, ka rufe ido ka bi shehi, ba wai zai kama hannunka ka bi manzon Allah ba, a'a. Ka zo ma kana cewa ai zikirin nan ai ba haka aka ce manzon Allah yayi ba, ce maka a'a. In ka dame su ma su ce to ai shi shehin ne ya haɗu da manzon Allah ya bashi a haka. Shehin yaushe aka haife shi? Ce an haife shi hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana 1150. Aka haife shi a Maroko, a wani ƙauye ana ce masa Fas. Kuma sun haɗu da manzo Allah ido da ido. Manzo Allah ya bashi ɗariƙa ya ce ya sake kawo al'umma. Ko? Kaga sahabbai ba su samu wannan ɗariƙar ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi ya karantar da ɗalibansa har ya koma bai ba su wannan ɗariƙar ba, sai bayan shekara 1150 sannan manzo Allah ya tuna cewa akwai abin da ya rage cikin aiken da Allah ya masa. Sannan ya dawo ya faɗi sauran. Ya tafi da bai gama isar da saƙo ba, bai gama koyar da addini ba. In dai addini ne wannan, to lallai kana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya bai gama karantar da mutane addini ba, tunda har ya dawo da baya kuma ya nemi wani ya sake bashi. Kaga inda ya isar da sako duka ai baya buƙatar ya sake dawo. Ko ballagtar risala, ya riga ya yi abin nan. To tunda ya dawo kenan akwai wani sako wanda bai isar ba kenan. To kaga iya wannan ma ka yadda da wannan shi kansa kafirci ne. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata. Dukkanin saƙon da Allah ya aiko manzo Allah da shi ya isar. Babu wani abu da ya rage wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya bai koya wa mutane ba. In dai addini ne manzo Allah bai rage komai ba, sai da ya gama karantar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi, sannan ya koma ga Allah bai rage komai ba. Haka duk wanda ya zo daga baya ya ce har yanzu shari'a bata rufe ba, har yanzu ana wahayi, har yanzu ana haɗuwa da shi a bashi wani abu na addini, waɗannan su ne malamai suke kira zanadiƙa. Zanadiƙa. Imamu Malik yana cewa laisa ahadun ba'da nabi sallallahu alaihi wa sallama illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yutraku illa nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik yana cewa laisa ahadun, babu wani mutum ba'da nabiyyi idan ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yutrak, face ana karɓa cikin maganganunsa, akwai kuma waɗanda ake mayarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine babu abin da ake mayarwa cikin maganganunsa, duka karɓa ake yi. Yace qala ibn Wahab sami'tu malikan su'ila an takhlili asabi'ir rijlaini. Yace inji Abdullahi ibn Wahab, ɗaya daga cikin ɗaliban Imam Malik, ya ce ina zaune wata rana a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Imamu Malik yana karantarwa a cikin masallaci, sai wani mai tambaya ya ɗaga hannu ya ce da Allah yana da tambaya. Aka ce Imam Malik ya ce me tambayar ka? Ya ce wai idan na zo alwala yadda ake tsefe yatsun hannu, yatsun kafa su ma ana tsefe su? Aka tambayi Imam Malik, akwai in aka zo wanke kafa ita ma ana tsefe yatsun kafa din ko ba a tsefewa? Faqala, sai Imam Malik ya ce laisa alan nasi, laisa zalika alan nasi. Ya ce a ba sai ka tsefe ba, ba sai ka tsefe yatsun kafa ba. Ya ci gaba da karatunsa.
Qala fataraktuhu hatta khaffa an-nas. Abdullahi ibn Wahab ya ce sai na shiru na bari sai da mutane suka yoyi haka, aka ɗan ragu sosai. Yace faqultu lahu, sai na je na samu Imam Malik na ce masa inda na fi zalika sunna. Ɗalibinsa ya je ya ce masa Imam Malik akwai fa hadisin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da tsefe yatsun kafa, akwai hadisi ƙarara. Faqala ma hiya, sai Malik ya ce menene, ai na hadisin yake, waye rawaito? Qultu, sai na ce masa haddathana Lays ibn Sa'ad, nace Layth ibn Sa'ad al-Misri, Imamu ahli Misr, limamin malaman Misra kenan na hadisi, wa ibn Luhay'a wa Amr ibn al-Harith an Yazid ibn Amr al-Ma'afiri an Abi Abdurrahman al-Hanbali al-Habli عن المستورد ابن شداد القرشي قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يدلك بخنصره ما بين أصابع رجليه. Sai koro masa hadisi da isnadi, ya ce ga yan inda hadisin ya fito, gashi daga sahabi wanda ake kira al-Mustawrad ibn Shaddad al-Qurashi, ya ce na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ido na yana tsefe yatsun kafarsa lokacin da yake alwala. Faqala inna hadha alhadith hasan, sai Imam Malik ya ce wannan hadisi ne ko mai ingantacce da yaji isnadin, ya ce ma sami'tu bihi qat. Imam Malik ya ce ban taba jin wannan hadisin ba. Wa ya faɗi wannan? Maliku. Maliku. To da haka ka san karatu abu ne mai faɗi, ana yin sa daga sama kuma ana yin sa daga ƙasa. Ɗalibinka zai iya nuna ma abin da baka sani ba, kamar yadda malaminka zai iya gaya ma, kamar yadda kuma sa'anka tsaranka shi ma zaka iya fa'idanta da shi ka ji abin da baka sani ba. Ɗalibinsa ya gaya masa hadisin, ya ce wace hadisi ne ko ingantacce. Ma sami'tu bihi qat illa sa'a. Imam Malik ya ce ban taɓa jin hadisin ba sai yanzu da kake faɗa. Yace thumma sami'tuhu ba'da zalika yus'alu fa ya'muru bi takhlil al-asabi. Yace bayan wannan lokaci kuma sai na lura idan aka tambayi Imam Malik game da tsefe yatsun kafa na lokacin alwala, sai inji yana ba da fatawa yana cewa eh, ana tsefe yatsun kafa. Kaga wannan ya nuna maka in kai ka kulle kanka sai abin da Imam Malik ya sani, to kaga hadisai da yawa za su wuce ka kenan. Tun daga shi ƙarara Imam Malik an tambaye shi game da abu bai san hadisin da ya zo ciki ba. Da haka in suka ba da fatawa su suna da uzuri, kai amma yau baka da uzuri. Su waɗancan magabata suna da uzuri, suna da uzurin cewa ba su san hadisin ba, ma balagahum, bai riske su ba. Amma da sun san hadisin su ba za su tsallake ba. Amma kai yau sai a baka hadisin sai ka tsallake ka ce ai ba haka Malikiya ta ce. To ga Imamu Malik ɗin, shi da bai san hadisin ba da aka bashi bai tsallake ba. Kai kuma an baka yau ka tsallake kana cewa wai Maliku bai sani ba. Wai duk hadisin da Maliku bai sani wai ba hadisi ba ne. In ji wata ka'ida ce, in ji wani malami daga Kaduna. Ana maganar hadisin azumin sitta Shawwal, cewa Imamu Malik ya ce shi bai san hadisin ba. To duk shekara malamin yana nan a Kaduna, duk shekara sai an yi rigima da shi akan sitta Shawwal. Ƙararrafa a karanto masa hadisi daga manzon Allah cikin Muslim, cikin Sahihu Muslim, hadisi ƙarara ingantacce. Manzon Allah ya ce in ka gama azumin watan Ramadana, man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr. Manzon Allah ya ce duk wanda ya yi azumin watan Ramadana sannan ya bi da kwana 6 daga Shawwal, to wannan kama ya azumci shekaran ne gaba ɗaya. To amma duk shekara malamin nan sai an yi rigima da shi. Duk shekara sai ya zo ya ce to ai Imamu Malik ya ce shi bai san hadisin ba. A'a. To yanzu wannan hujja ce, hadisi nawa ne bai sani ba? Imamu Malik aka aiko masa wani mutum daga wani ƙauye mai nisa, wani gari mai nisa, mutanen garin suka aiko shi da tambayoyi kusan sama da tambaya 70 da wani abu. Suka haɗa tambayoyinsu mutanen garin gaba ɗaya suka ce muna da tambayoyi game da addini, amma Ga babban malamin musulunci nan a Madina wanda yake karantarwa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ake cewa la yufta wa malikun fil Madina. Idan Imamu Maliku yana Madina ba wanda ya isa ya ba da fatawa, shi kadai ne mai iya yin fatawa a faɗin Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka aiko masa mutum daga can, mutanen garin suka tara masa guzuri, tunda shi su zai je ya tambayo wa tambayoyin ko, suka haɗa masa guzuri ya kama hanya. Tafiya ta da da ake yi akan doki ko raƙumi, ya kama hanya kwana da kwanaki yana tafiya har ya iso Madina. Ya zo ya samu Imam Malik ya ce to ni aiko ni aka yi daga garinmu, ga tambayoyin da na zo da su, tambaya sama da 70. Imam Malik ya ce masa to bismillah. Ya zauna ya ce tambaya ta ɗaya, suna tambaya suka ce menene hukuncin kaza da kaza? Sai ya ce masa la adiri, ya ce ban sani ba. Yayi ta biyu ya ce ban sani ba, yayi ta uku yayi ta ce masa la adiri, ban sani ba, ban sani ba. Sai dai karanta tambaya 73, sai ya amsa masa guda uku, ya ce guda 70 ɗin ban sani ba. Sai mutumin ya ce yanzu tafiyar da na yiwo na sun bani guziri kwana da kwanaki a hanya kafin zo Madina, in koma in ce na zo na tambayi malami number 1 a duniya, malamin musulunci number 1 a wannan zamani Imamu Malik, in koma in ce musu ya ce bai sani ba. Ya ce masa irje faqul sa'altu malikan wa qala malikun la adri. Ya ce je ka je ka ce musu na tambayi Imamu Maliku kuma Imamu Maliku ya ce bai sani ba, je ka gaya musu, je ka gaya musu. To kaga mu yanzu cewa ban sani ba din shine wai abun kunya, wai har ƙaramin ɗalibin ilimi shi ma wai kunya yake ji wai a tambaye shi bai sani ba, da haka sai kawai ya faɗi abin da ya ga dama, wai yana jin kunyar ya ce wai bai sani ba. Imamu Maliku yana cewa ka je ka gaya musu. Mutumin ya ce yanzu a ce Imamu Maliku aka tambaya bai sani ba, ya ce kaga wancan dutsen, kaga wancan dutsen mai tudun can, duk Madina ba dutsen da ya kai shi, je ka hau kai ihu ka gaya wa jama'a ka ce na ka tambayi Maliku ya ce bai sani ba, je ka gaya musu, je ka gaya musu. Kaga waɗanda ba dan mutane suke yi ba, ba dan mutane ba. To wannan duk ladabi ne, ladabi ne da karantarwa da koyawa ɗalibai wato girmama dalili da girmama hujja. Yace Imamu Shafi'i kuma ya ce wa amma al-Imamu Shafi'i, amma kaga Imamu Shafi'i rahimahullah, Allah ya ji kansa da rahama, fannuqulu anhu fi zalika aksar wa atyab. Abubuwan maganganun da aka rawaito daga Imamu Shafi'i irin waɗannan suna da yawa kuma suna da banƙaye sosai. Wa atba'uhu aksaru amalan biha wa as'ad minha. Sannan ɗaliban Imamu Shafi'i kuma sun fi kowa aiki da irin waɗannan hadisan ko irin waɗannan maganganu na Imamu Malik. Yace na Imamu Shafi'i ya ce minha, daga ciki Imamu Shafi'i yana cewa ma min ahadin illa wa tadhhabu alaihi sunnatun li rasulillah sallallahu alaihi wasallama wa ta'zubu an. Imamu Shafi'i yana cewa babu wani wanda zai ce babu wasu hadisai da suka kubuce masa, ya tattara duk wata ingantacciyar sunna ya riƙe, ya ce babu shi. Yace fa mahma qultu min qawlin, duk yanda kuka ji na faɗi wata magana, aw asaltu min aslin fihi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khilafu ma qult, fal qawlu ma qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa qawli. Imam Shafi ya ce duk lokacin da kuka ji na faɗi wata magana ko na girka wata ƙa'ida aka tarar cewa saɓanin haka shine abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce to maganar gaskiya ita ce abin da manzon Allah ya faɗa, ni ma na dawo kanta, ina raye ko na mutu, ku shaida in dai wani abu ya inganta daga manzon Allah to na dawo daga ra'ayina wanda ya saba wannan.
Imam Shafi'i yana cewa ajma al-muslimuna ala anna man istabana lahu sunnatun an rasulillah sallallahu alaihi wasallam lam yahilla lahu an yada'aha liqawli ahad. Imam Shafi'i ya ce an yi ijma'i cewa duk wanda wata sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta bayyana gare shi, lam yahilla lahu an yada'aha liqawli ahadin, bai halatta ya ajiye wannan sunna da ta inganta ba saboda maganar wani ɗan adam. In dai hadisi ya inganta, to ba maganar wani da za ta sa a ajiye wannan hadisi, babu shi. Allah bai yi shi ba kuma ba za a yi wannan mutum ba. Imam Shafi yana cewa idza wajadtum fi kitabi khilafa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce idan kuka tarar na rubuta wata magana wacce take sabanin ingantattun hadisai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, faqulu bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, to ku yi aiki da sunnar Manzon Allah, wada umma qultu, ku yar ku ajiye abin da na faɗa. Wa fi riwayatin fattabi'uha, ya ce ku ba abin da ya inganta na sunna, wala taltafitu ila qawli ahadin, kada ku waiwaya ku kalli maganar wani, ku yi aiki da abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, ina ganin za mu dasa aya. Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi.